عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A ‘yan uwa, alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, ga shi yau Allah ya kawo mu rana ta biyar a cikin wannan wata na Ramadan. Za mu ɗora karatunmu inda muke bayanin filin alkiyama, in ba a manta ba, wanda Allah ya faɗi wa mutanen da suka gardamta tashi alkiyama cewa gashi kuma abin ya tabbata. Allah zai ambata musu wannan don kunyatarwa, a ce musu shiga wuta saboda irin aikinsu. To za su dinga ihu suna cewa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mu Allah ba mu yi komi ba. To shine ayar da za mu tashi a kanta, Allah ya kiyaye mu. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau wata irin rana ce wadda za a kame baki, ba zai iya yin magana ba, kuma gaɓoɓi su ne za su riƙa yin magana da kansu. Kowace gaɓa za ta yi magana ta ce ga irin aikin da ta yi da kanta, bayan baki baya ɗauka komi. Baki ya saba ƙarya a nan duniya, to a ranar alƙiyama sai a rufe shi. Sai ƙafa ta ce an tafi da ni, an je da ni wurin karatun Alƙur'ani, an tafi da ni an je wurin tarawihi, an tafi da ni, ni ce na taka aka kai ni, na kai sauran jiki ga baki ɗaya wurin zumunci, da kuma akasin haka. Hannu zai ce ni ne na kama Alƙur'ani, ni ne na kama aka taimaka wani dattijo aka ɗora mai kaya, ko aka taimaka wani dattijo aka sauke mai. Kunnuwa za su ce mu ne muka saurari karatun Alƙur'ani, mu ne muka saurari zikiri, mu ne muka saurari kaza. Har a zo kan ido, ni ne na kalli mushaf, ni ne na kalli Ka'aba, ni ne nake kallon iyayena da rahama da sauransu. Haka kuma idan mutum akasin haka ya, Allah ya kiyaye mu, to kuma zai fito fili gaɓoɓin shi su ambata abin da ya aikata. Shi ne Allah yake cewa yau kam rana alƙiyama rana ce ta gaskiya, rana ce wadda za mu kame bakuna, sauran hannu da ƙafahu su yi bayanin abin da suka aikata. Walau na sha'u, Allah ya ce da na so, latamasna ala ayunihim, da sai in shafe idanunsu su zama makafi, fastabaqus sirat, kuma sai a tilasta su hawan siraɗi a haka ba ido, kuma a ce a je a hau siraɗi. Allah ya kiyaye mu. Walau na sha'u, da mun so, lamasakhnahum, da sai mu shafe su mu maida su birai ko alhanzirai ko mu maida su duwar watsi. Da mun so sai mu halakar da su. Duk ɗan adam in Allah ya ga dama sai mai haka, kamar yadda ya taɓa yi a cikin Banu Isra'ila. Fa mastada'u mudiyan, in aka maida mutum dutse inda yake ba zai iya yin gaba ba, wala yarji'un, kuma zai iya koma wata sura ko ya koma baya ba, ba tafiya ba zama, ya zama wani sandararren abu ko ya zama wata dabba mara amfani. Allah yana da iko a bisa shafe ɗan adam ya yi haka. Dalili akan wannan ayanmu da take cewa wa man nu'ammirhu nanqushu fil khalq afala taqilun. Duk wanda muka raya shi ya rayu ya kai tsawon shekaru masu yawa, to kuma sai a riƙa takure rayuwar shi. Wato idan mutum ya tsufa ya kai matuƙar tsufa, to dukkan shi sai kaga kuma ya koma kamar biri. Duk yadda yake da kyau sai ya koma kamar biri, kuma duk yadda yake da ƙarfi da mazakuta sai ya lalace, ya zama kuma ba ƙarfin, sai dai kallo kawai. Wai wannan kaɗai ya isa abun lura ga ɗan adam. Malamai suna faɗa, kamar shehunmu Shehu Ibrahim Kaula, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa duk ɗan adam lokacin da aka halicce shi akwai wasu dabbobi da Allah ya halitta a kusa da shi. Akwai da jaki da biri da mutum, haka Allah ya halicce su. To Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya halicce su sai ya ba su shekara 40 40. Wannan hikima ce ta malamai suke faɗin wannan. Aka ce kai ɗan adam ka je duniya ka shekara 40, kai ma jaki ka je duniya ka shekara 40, kai ma biri ka je duniya ka shekara 40. Akwai kare, shi ma aka ce ya je duniya shekara 40. Sai biri ya ce shi fama da mai gona ma ya ishe shi, a rage mai, sai aka rage mai 20. Kare ya ce yara kaɗai sun ishe shi, a rage mai, aka rage mai 20. Jaki ya ce ɗaukar kaya kawai ya ishe shi, a rage mai, aka rage mai 20. Duka ɗan adam ya ce a bashi. To da ɗan adam ya ce a bashi, to 40 ɗin dai ita ce mai daɗi. Daga zaran ka yi shekara 40 a duniya, to abin da ke kanka kawai ka zama kawai jakkin ɗaukar kayan mutane. Mata su aike ka sayan sabuli, ka je ka sayo musu icce, ka je ka yi wahala, ka wuni a rana kana aiki, kuma sai su ce ka je ka sayo musu sabuli da kuɗin wannan. Yara in ka dawo gida ma ka ce baka zuwa, sai yara su yi ta hawa kanka, ka zama kawai abin ɗaukar kaya. Wahalar duniya, ku ne ɗaurin aure, ku ne raɗin suna, ku ne fama na gidan duniya. Daga shekara 40 ta sauka akan mutum, to haka zai zama irin aikin jaki, ɗaukar kaya. Shehu yake cewa da zaran an ƙara 20 a kai, to shi kenan kuma sai faɗa. Duk wanda ka gamu da shi sai ka ce, wa ya buɗe min ɗaki? Wane ne wanda ya shiga nan wurin? Menene aka yi? Me za a yi? Haka ko da yaushe yadda kare ke faɗa, to haka ɗan adam zai yi. Allah ya kiyaye mu. Daga nan kuma sai sifar biri, dukkan shi sai zogaye, sai ya koma kuma wata halitta daban. Duk ƙarfin shi sai ya tafi, sai susa. Da an jima sai ya yi susa a nan, ya yi susa a nan wurin, kuma an jima ya juya ya ce wane ne, irin yadda dai biri ke yi. To shine wannan ayat take cewa man nu'ammirhu nan kusu fil khalq. Duk wanda muka bashi tsawon rayuwa, ya rayu rayuwa mai tsawo, to zai tsufa. Komi ya samu na basira da kyau, to sai ya koma sifar biri. Saboda haka ya zama mai mummunar fuska. Wannan kaɗai ya isa ya zama cewa mu hankalta, mu san cewa mai iko a bisa ya cancanja ka, kana yaro, kana saurayi, kana matashi, kana mai ƙarfi, kana gwarzo, kana tsoho, kana tankwararre, to ya isa ya nuna maka za a yi tashin alƙiyama. Kuma lallai tunda za a yi tashin alƙiyama, za a wa kowa sakamako. Fatanmu Allah ya sanya aikinmu ya zama amsashi. Mutanen Makka sukan riƙa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai mawaƙi ne. Allah yake ba su amsa da cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa zikrun wa qur'anin mubin. Ya Muhammadu, ba mu koya maka waƙa ba, ba mu sanar da shi waƙa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su suka faɗi wannan, amma dai sun san cewa waƙa tana da tsari, tana da badi'inta, tana da ajizul baiti, tana da sadrul baiti. Shi ko Alƙur'ani ba haka yake ba. Kuma bai kamata ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama ba a kallafa mai yin waƙa. A'a, in huwa illa zikirun, shi wannan Alƙur'ani wani ambato ne, wato wa'azi, wa ƙur'anin mubin, da kuma ƙur'ani ne wanda yake mai yawan bayani. Ita waƙa kowa ya riga ya sani wani zance ne wanda yake gudana a bisa wasu baharai na waƙa guda 16, kamar yadda marubuta waƙa suka ambata. To babu aya ɗaya da za ka ɗora a kan wazani na waƙa ya zama ta zo.
Saboda haka ƙarya ce kawai in an ce wa manzan Allah mawaƙi ne. Kuma yawancin mawaƙa ko a nan ƙasashenmu za ka ga masu biye da su to 'yan daudu da karuwai da sauran dai lalatattun mutane su suke biye da mawaƙa. Shi kuma manzan Allah wanda suke biye da shi Abubakar da Umar da Usman. Wato misalin yadda abin yake, sai aka ce maka ga Shata can ya gitta, kuma da ka fito sai ka ga waɗanda suke biye da shi da limamin gari da mai tafsirin garin da mai kuɗin garin, kuma a ce maka mawaƙi ne. A'a, shi manzan Allah su ash-shu'ara'u yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Su mawaƙa zamna gari banza, karuwai, 'yan daudu, 'yan iska su suke tare da mawaƙa. Shi kuma manzan Allah wanda suke tare da shi irin wanda kamar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar in an faɗe shi haka sai ka ji kamar abu ne mai sauƙi lamarin girman shi. To manzan Allah ya ce a kan ƙasa banda annabawa ba a taɓa yin mutumin da yake yawo mai daraja Sayyidina Abubakar ba. Don haka Abubakar ne ke biye da manzan Allah, Umaru ne ke biye da manzan Allah, Usmanu ne ke biye da manzan Allah, Aliyu ne ke biye da manzan Allah, da kuma wanda suka yi kama da su, ba su yi kama da masu bin mawaƙa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san waƙa ba, kuma ba a ɗora mai yin waƙa ba, duk da cewa akwai ɗan abin da yake ɗan gudana a cikin Alƙur'ani ɗan kaɗan wanda ya ɗan so ya hau kan wazani na waƙa, amma ba takallufi ba ne, ba zama aka yi aka tsara shi akan waƙa ba, a'a, kawai balaga ce ta Alƙur'ani. Yana daga zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani dutse ya taɓa samun shi wato a wasu ba'arin yaƙoƙi, to sai aka ji ya faɗi wata kalma wadda ta yi kama da waƙa ɗin. Yana cewa ma anta illa asbu'in da maita wa fi sabilillahi laqit haza ka annahu baitun minar rajz. In ka kalle shi za ga yayi kama da baiti, amma kuma ba waƙar ba ne ba, kawai dai haka ya zo a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa ana nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib. Shi ma wannan in ka kalle shi za ga zai iya hawa wazanin waƙa, amma kuma ba da niyyar waƙa manzo Allah ya faɗe shi ba, ba takallufi ba ne ba, kawai haka ya zo sai aka faɗe shi. Lokacin da aka je yaƙin Hunain, wa yawma Hunaini ni za ajabatkum kasratukum wa baqat alaykum al-ardu bima rahubat summa wallaytum mudbirin. Wannan ranar Abbas yana riƙe da alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana cewa a nan nabiyyu la kazib, yana kutsawa cikin makiya bayan sahabbai sun juya baya. To sannan suka juyo suka ji manzan Allah, sayyidina Abbas yana cewa halummu ila Rasulallah, ilayya ilayya ibadallah, in ji manzan Allah. To sannan kuma suka dawo, summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina, wa sannan suka dawo aka yi ɗauki gaba ɗaya aka halaka kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san waƙa ba kuma bai nufe ta ba, ko da yake ko an hakaito wani abu daga cikin ƙur'ani mai kama da waƙa, to ba hakan ake nufi da shi ba, kawai yana misalta shi kanshi. Manzo Allah yakan ɗan faɗi wasu baitoci na ɓarfa, amma wannan baitin da yake cewa satubdi lakal ayyam, manzo Allah yana yawan bai maimaita shi, amma asalin baitin daga ɓarfa ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san waƙa ba, kuma bai yi niyyarta ba, kuma bai yi ta ba. Abubakar yana cewa ya Rasulullahi, in ya faɗi baitin sai ya ɗan gyara, shikenan sai manzo Allah ce duk ɗaya ne dai. Wata rana Abubakar ya yi dariya wa ƙala sadaqallah wa ma allamnahu shi'ir. Da ya wannan waƙa sai ya kawo ƙarshen baitin na ɗarfa ba daidai ba. Sai na Abubakar ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce ba mu koya Muhammadu waƙa ba.
Gashi ko shi ya fi kowa fasaha a cikin mutane, wato amma bai san waƙa ba. Abin da kuka ji ya faɗa a cikin nizami na waƙa ya fi fasaha, ya fi zauwa daidai fiye ma da su nasu ɗin. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana Ka'ab ya zo gaban shi ya yi wasu baitoci, sai yake cewa innar rasula la sayfun yustaba'u bihi muhannadin min suyufil hindi maslulu. Shikenan sai manzo Allah ya ce bal qul min suyufillah, ka ce dai Muhammadu wani takobi ne da takubban Allah ba takobin Hindu ba. Sai aka gane rishin yin waƙar shi ba wai gaza yin waƙar ba ne, a'a Allah bai nufe shi da yin ta ba, kuma babu wani muradi a cikin yin ta ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya fi kowa waƙa a cikin sahabbai shine Hassan bin Sabit. Ka'ab ya ce Allah ya yi gaskiya wa ma allamnahu shi'ra. Manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce duk Hassan ya fi iya waƙa, shi kuma Ka'abu mawaƙi ne. Sai ya ce ka amma Allah ya yi gaskiya da ya ce bai sanar da manzan Allah waƙa ba. Wato bi ma'ana yana nufin shi ya fi Hassanu waƙa, da manzan Allah ya san waƙa to da sai ya ce shi ya fi. To amma shi ma dai wannan ya yi ne saboda mizahi, kuma manzan Allah yana yin mizahi wai warri wala ya ƙulu illa haƙƙan, sai dai baya faɗa sai gaskiya. Litun zira man kana hayyan, mun ma wahayin wannan alƙur'ani don kai wa'azi ga wanda suke rayu masu hankali, wa yahiqqal qawlu alal kafirin, kuma kafirai azaba za ta tabbata a gare su. Wata rana Sayyidina Umar ya taɓa zuwa masallacin manzo Allah, sai ya iske suna yin ƙasida a cikin masallacin. Shikenan sai Sayyidina Umar ya ce musu to wannan dai abin da kuke yi shedan ne ya umarce ku, ku fita daga masallacin manzon Allah. To sai wasu suke cewa a'a Umar, kaga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shigo cikin masallacin nan ayi waƙa, kai kuwa a lokacin nan kana nan kuma wanda ya fi ka yana nan. Saboda haka wannan hadisi ne Buhari ya fitar da shi a cikin sahihin shi daga Sa'id bin Musayyab daga Umar, yake cewa a shi Sa'id bin Musayyib yake cewa Sayyidina Umar ya gitta masallaci, Hassan bin Sabit yana waƙa a ciki. Shikenan sai ya dan canja mai kallo, sannan ya kalli Abi Huraira. To hadisin dai ya zo cikakken shi, in ana neman shi sai a neme shi a cikin Sahihul Bukhari. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi waƙa, amma an yi waƙa a gaban shi. Ka'ab bin Zuhair yayi, Hassan bin Sabitin yayi, wasu ba'arin sahabbai sun yi waƙoƙi da yawa a gaban manzo Allah, amma shi kan manzon Allah ba a umarce shi da waƙa ba, kuma bata dace da shi ba. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fa minha rukubuhum wa minha yakulun. Awalam yarau, yanzu ba su gani ba su mutanen Makka, anna khalaqna lahum, mun halitta gare su, bi ma'ana mun halicci wasu dabbobi muka hore su gare su, mimma amilat aidihim, abin da hannunsu bata aikata ba, mu muka aikata abin babu wanda ya taya mu, kamar raƙumi, kamar saniya, kamar dabbobin ni'ima, awaki, tumaki. Allah ya hore su ga ɗan adam. Fahum laha malikun, gashi kun mallake su. Kowa ya sani dabbobin ni'ima ba don hannun ƙudura da ya riƙe ta ba, to da raƙumi bai yadda ɗan adam zai yi da shi, da saniya bai yadda ɗan adam zai yi da ita. Amma sai Allah ya sanya tashiri a ciki. In mutum yana so ya gane wannan, ya dubi raƙumin dawa da raƙumin gida, ya jarraba kamo raƙumin daji ya ce zai yi wani tasrifi da shi tunda ba a hore shi ba, sai dai shi raƙumin ya kashe shi ko shi ya kashe shi. Ko mutum ya ce zai kamo ɓauna saniyar daji ya ce zai yi huɗa da ita, to tunda Allah bai hore ta ba, to ɗaya zai kashe ɗaya. Haka ko barewa ka ce za ka kamo ta kai mata yadda kake wa akuya, to aiki ya same ka.
Allah ya ba mu dabbobi na ni'ima kuma ya hore mana su, mun mallake su. Wa zallalnaha lahum, mun ƙasƙantar da dabbobi ga ɗan adam. Famina rukubuhum, Allah ya sanya sai mu hau kansu. Allah ya hore raƙumi mu hau kai mu ɗora kaya. Har abada haka za a yi. Ku duba ku ga raƙumin daji, haka ba za ta yi ba. Wa minha yakulun, kuma sai mu yanka saniya mu ci, mu yanka raƙumi mu ci, mu yanka akuya mu ci. Wala kun fiha manafi'u, kuna da abubuwan amfani kamar gashin dabbobin, kamar ƙirgin dabbobin, duk abin amfani ne. Ko gashin tsuntsaye, wannan duk abin amfani ne. Wa masharib, kuma kuna da abin sha kamar nonon da kuke tatsa a jikin dabbobi irin su shanu, irin su awaki. Ya kamata ku gode wa Allah a cikin wannan ni'ima da ya yi muku. Ya kamata kuma duk ɗan adam ya san cewa Allah ya girmama shi kuma shi abin ni'imtawa ne. Wattakhazu min dunillahi alihatan, sai suka riƙi wasu ababen bauta wanda ba Allah ba kamar gumaka, la'allahum yansurun, wai ko su hana musu azaba a ranar alkiyama. La yastadi'una nasrahum, wannan ba za su iya taimakon su ba. Wa hum lahum jundun muhdarun, da su wato da dabbobi da aka sassaƙa suka yi kama da gumaka, ko kuma gumakan da aka sassaƙa suka yi kama da dabbobi, da wanda suka yi bautar, dukkansu za a tattaro su a zo da su a cikin wuta. Wasu daga duwar watsi suke an bauta musu, kamar yadda Allah yake cewa wattaqun nar lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wadda za a hura ta da mutane da dabbobi. Amma za Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ja'far, ya ce mai ka je kan wancan dutsen ka ce mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaishe ka kuma yana roƙonka. A cikin su ba'arin tafiye-tafiye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wannan. Manzan Allah ya tura Ja'far wurin wani dutse, ya ce mai ka tambaye shi, shin Allah ya ajiye ruwa a wurin shi? Dutsen nan yake ambatawa, ya ce ka gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya saukar da ayan nan wa ƙudu hannasu wal hijara, to tun daga rannan babu sauran ruwa a cikinmu. Wannan ya tabbata ƙissar da shi Ja'far manzo Allah ya aike shi, idan aka duba cikin Ruhul Bayan ita ma za a same ta. Saboda haka fala yuhzinka qauluhum, ya Rasulullahi, maganganun da suke yi kada ya bakanta maka. Mun san abin da suke bayyanawa, mun san abin da suke ɓoyewa. A walam yaral insanu, shi mutum baya duba ya gani. Wato akwai wani mutum da ake cewa Ubayy bin Khalaf, a Makka yake. Sai ya je kawai ya tono wani kabari, sai ya ɗauko ƙasusuwan, sai ya zo gaban manzo Allah, sai yake murmura su, yake cewa manzo Allah, yanzu wannan ɗin ne za a tada? To shine Allah ya bashi amsa da wannan aya. Awalam yara linsan, shi mutum ba zai duba ba ya gani, idan ya kalli anna khalaqnahu min nutfatin, mun halicce shi daga ɗigon maniyi, fa iza huwa khasimun, kuma yanzu shine har zai zo yana yin jayayya da ayoyin Allah, yana mai bayyana jayayya. To wanda ya sanya maniyi ya koma mutum, yo ai yana da iko, ai har ƙashi, tsohon ƙashi ma ai har yafi maniyi tauri, amma kuma Allah ya dawo da mutum daga cikin shi. To yana da iko ya maido mutum yanda ya fare shi. Wadaraba lana masalan, shi wannan Ubay ko kuma Asi bin Wa'il yana kafa mana hujja cewa wai ƙashi za mu tada, wani sai ya halkahu, shi kuma ya mance yadda aka halicce shi. Ƙala yake cewa man yuhyil izama, wai wane ne wanda zai tada ƙashi wahiya ramim, bayan ta rididdige? Manzo Allah yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala idan mutum ya mutu har ƙasa ƙasussan jikin shi suka tsufa suka cuɗanya da ƙasa, suna ambata cewa wai ya za a yi mutum ya dawo ya zama mutum. Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Sadaqallahu azim. Nan za mu ajiye kuma sai idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, wala ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.